حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mina Alfurqani mai albarka, wanda yake a ran Delit a wannan gari na mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar dare na Lahadi, wanda ya daidai da 22 da watan Zulqa'ida shekara ta 1447, wanda ya muwafaka da 9 da watan 5 shekara ta 2026. A wannan majalisinmu na mako-mako da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan kuma a cikin Suratul Ma'ida, inda za mu tashi aya ta 3. Wannan shine darasinmu na huɗu a cikin wannan sura. A satin da ya gabata mun fara tafsirin faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, hurrimat alaikumul maitatu. Allah yake cewa lalle a haramta muku cin maskai wa damu da kuma jini wa lahamul khinzir da nama na aladai wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abunda aka nufaci wani Allah da shi, wal munhaniqatu da dabba wadda ta makure kanta ko ta shaƙe, wal mawquza da kuma dabba wadda aka buge ta, wal mutaraddiya da kuma dabba wadda ta gangaro ta faɗo ta mutu, wan natihatu da dabba wadda yar uwarta ta soke ta, wa ma akala sabo illa ma zakkaitum, da kuma abunda masu dagi suka tisa sai da abunda kuka tarar kuka yanka da kanku, wa ma zubiha ala nusub, da kuma abunda aka yanka sa saboda gumuka, shi ma haramun ne. Wa an tastaqsimu bil azlam, Allah ya ce ko kuma ku nemi sa'a a wurin kibau, zalikum fisk, wannan duk gaba ɗayan su fasikici ne. Al yawma yasal ladina kafaru min dinikum, Allah ya ce lalle a yau kafirai sun fidda tsammani game da lamarin addinin ku, game da su karkatar da ku daga addinin ku. Fala takshawhum, da kada ku ji tsoron su, wakshawni, ku ji tsoro na. Al yawma akmaltu lakum dinakum, a yau zan cika muku addinin, na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na rayar da muku addinin musulunci a matsayin sa na addini. Faman yaturra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ism, duk wanda ya shiga hali na buƙata, hali na wuyata, hali na matsuwa game da lamarin cin maskai, to yana iya ci ba yana karkata ba zuwa ga sabo. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara na mai jinkan bayunsa. Mun ga sababin sabakar wannan aya kamar yadda malamai suka ambata, musamman gabata ta al-yawma akmaltu lakum dinakum, cewa Sayyidina Umar waɗansu Yahudawa sun zo a wajensa cewa akwai wata aya wadda take cikin littafin ku na Alkur'ani, wannan aya da ga mu ta sauka mu Yahudawa, to da mun ɗauki ranar da ta sauka rana ta ida a wurinmu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake ce musu, lalle wannan aya na san sadda da inda da yadda ta sauka. Wannan aya ta sauka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake hajjatul wada, aikin hajji na bankwana. Wannan aya ta sauka gare sa a rana ta Arfa kuma a rana ta Juma'a. Da haka wannan aya ta sauka ga manzon Allah a wannan lokacin. A cikin wannan aya Kamar yadda ayar ta gabata, Allah ya ambata muna waɗansu hukumce-hukumce wanda aka fara shar'anta su a cikin wannan sura. Daga cikin waɗannan hukumce-hukumce shine ba za a keta alfarma ba ta lamarin addinin Allah ko kuma duk abin da yake da alama da addinin Allah. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wasu abubuwa waɗanda su ma bai dace mutum ya aikata su ba. Daga ciki akwai aikata ko kuma yin farauta a lokacin da mutum yake cikin ihrami da aiki hajji ko umara, sai yayin da mutum ya hita yana iya aikata wannan farautar tasa in baya cikin ihrami da aikin hajji ko kuma umara. Sannan kuma a ayar da ta gabata mun ga Allah subhanahu wata'ala ya ambata muna cewa lalle an halitta mu mu'mine musulmai bahimatul an'am, duk dabbobi wanda suke na ni'ima ne, sai aka ce sai dai abun da aka labarta, abun da aka gaya muku wanda yake haramu. To wannan abun da aka labarta shine wanda yake cikin wannan aya, kamar yadda Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullahi yake cewa hazal ladhi hawlana Allahu alaihi fi qawlihi illa ma yutla alaikum. Wannan shine abun da Allah yake nufi lokacin da aka ce illa ma yutla alaikum, sai abun da aka aikata, abun da aka gaya muna. Wannan aya tana ɗauke da waɗansu hukumce-hukumce kamar haramta waɗansu ababe daga cikin dabbobi kamar yadda za mu gani. Sannan duk wani abu da aka ce haramun ne, kamar yadda muka ambata shin kiɗan wannan aya a wancan satin da ya gabata, lalle wannan abun Allah subhanahu wa ta'ala ni'imar da ya muna yasa ya haramta muna shi. Ba wani abu wanda yake haramun da aka haramta sa face akwai fa'ida ga mutum idan ya nisance sa. Ba wani abun da yake da alkhairi face Allah ya wajabta muna shi, face kuma idan mutum ya aikata sa zai ga cin nasara ta duniyarsa da lahirarsa. Ashe duk yadda kake ganin abu yana da daɗi, duk yadda kake ganin abu yana birge ka, in dai bai da kyau to bai da kyau, ka nisance sa, wannan shine alkhairi gare ka. Duk yadda kake ga abu yana da tsanani, in dai Allah ya wajabta ma to ka aikata, wannan shine alkhairi gare sa. Allah ya ce qul la yastawil khabisu wat tayyib walau ajabaka kasratul khabis. Allah ya ce lalle abu mai kyau da maras kyau ba za su yi daidai ba, ko da ko maras kyau ya birge ka sosai, to wannan abun ba za su yi daidai ba. Da duk yadda kake ga cewa ga haramun tana da yawa, to haramun kin nan komai yawan ta ba ta kai halal ba wadda take yar kadar, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, lalle a haramta muku maskai, a haramta ma al'umma ta musulmi cin maskai, haramci kuma wanda ya zamanto a doge, ba sadda za a halatta mutum cin maskai in ba ya zo halin bukatuwa ba, kamar yadda za mu gani. Lalle maskai haramun ne. Abinda ake ce ma dabba ta maskai ita ce dabba wadda ta mutu ba tare da an yanka ta ba, yanka na shari'a. Dabba da za ta mutuwa da kanta, wannan dabba ita ce ake cewa ta mutu maskai, ko kuma wadda ba a mata ba irin yadda ya dace a yanka ta yanka na shari'a. Yanka na shari'a shine wanda zai yankawa ya zamanto musulmi, wanda kuma zai fuskantar da wannan dabba gabas ko yamma ko duk inda ya samu damar ya yanka ta, da kuma wukar wadda take da kaihi, sannan kuma ya ambaci Allah wajen yanka wannan dabba. Wannan ita ce dabbar da aka ma yanka na shari'a. Amma duk dabbar da ba a ma yanka na shari'a ba, to wannan sunanta maskai, wannan haramun ne mutum ya ci ta. Ko kuma dabbar da wanda bai da addini ya yanka, kamar dan bori ya yanka dabba, to wannan dabba ba za a ci ta ba saboda baya da addini. Amma wanda yake ahlul kitab kamar Kirista ko ba Yahude suna iya su yanka dabba mutum ya ci, sai dai dabbobi wanda suke da alaka da annusk na ibada, to shi wannan ba za su yanka ba mutum ya ci, sai dai musulmi ya yanka. Kamar dabbar layya, ba Yahude ko Kirista ba zai yanka ta ba. Kamar dabba ta suna, ba Yahude da ba Kirista ba za su yanka ta ba. Haka dabba ta hadaya ba za su yanka ta ba, sai wani musulmi zai iya yanka ta. Amma dabba ta yau da kullun da za a iya yanka da a ci nama, wannan idan sun yanka ana iya a ci. To Allah subhanahu wataala ya haramta muna maskai saboda irin yadda jini ya taru a cikin wannan dabba ta maskai, kuma idan mutum ya ci lalle zai iya cutar da shi. Daga cikin abin da yake na halal wanda aka halitta mana game da dabba da take ta maskai, akwai amfani da gashinta. Gashin dabba, ko da dabbar ta mutu ne maskai, ana iya amfani da shi domin a sanya a cikin tufafi ko kuma a yi wani nau'i na amfani da shi, wannan ya halitta. Mai risala a cikin littafinsa yana cewa lalle da an wanke wannan gashin an yi amfani da shi, ya ce wannan ya fi soyuwa gare mu mu Malikawa. To Malikiya suna ga cewa ko da za a yi amfani da gashin dabbar da ta mutu maskai kamar da muke cewa, to wannan dabba a wanke wannan gashi kan da a yi amfani da shi. Sannan kuma daga cikin abun da ake amfani da shi na dabba wadda ta mutu ba tare da an yanka ta ba, dabba wadda ta mutu maskai, akwai fatar ta. Ana iya amfani da fata domin a jeme ta a yi wani amfani da ita, kamar Muka sani a riwaya ta Imam Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga an jawo wata dabba matatta ta ɗaya daga cikin matansa, har yake tambayar wanda suka jawo, ina za ku da ita? Suka ce daji. Manzo Allah ya ce inda kun yi amfani da fatatta kun je mai, ai za ku iya amfanuwa da ita. Suka ce ta mutu maske. Manzo Allah ya ce ai fata idan an wanke ta da ruwa da kuma me ake ce mata, irin wannan magariya, ba magariya ba, bagaruwa ta jima ta wanki da gishiri, to da kuma za ta zamantowa ta ba da kyawu, kuma za a iya amfani da ita. Da haka malamai suka ce lalle ko da dabba ta mutu maske ana iya amfani da fatarta, wannan babu abin da yake na haramci game da haka. Sai dai malaman Malikiya, kamar yadda Ibn Rushd yake cewa a cikin littafin sa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, wannan fata ba za a iya amfani da ita ba, suka ce a cikin masallaci ba za a yi sallah da ita ba, saboda dabba a fata ce ta dabba wadda take najasa. Suka ce kuma ba za a saida ta ba, sai dai a ba da ta kyauta ko kuma a yi wani amfani da ita. Alayyata hal dai wannan babu wata hujja gamsassa game da haka, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da halaccin wannan fata wadda aka fidda daga dabba maskai in aka je mai ta aka gyara ta kamar yadda aka yi ma fatu. Haka lalle dabba idan ta mutu maskai haramun na dan adam ya amfani da namanta ko kuma wani nau'i na jikinta ya ci ko kuma ya yi wani amfani da shi, wannan haramun da suka ce duk wata dabba da ta mutu maskai to kuma ta zama najasa. Da aka kusantar ta ko taɓinta yana iya abkar da kai a cikin najasa wanda sai ka wanke sa. Duk wata dabba wadda take da jini gare ta, ita ce ake ce ma dabbar da haramci zai shiga a cikinta idan ta mutu maskai, to ba za a ci ta ba in dai wannan dabba tana da jini kuma tana ɗaya daga cikin dabbobin da aka halitta mutum ya ci. Dabba ce ta ruwa ko kuma dabba ce ta sarari kamar bahimatul an'am, irin wani doki, irin wani saniya ko sa ko wani bunsuru da akuya da rago da tumkiya da kuma raƙumi da godiya. To waɗannan su ne bahimatul an'am. To waɗannan dabbobin idan kam sun mutu ba za a ci ba naman su da sauran dabbobin da aka halitta mutum ya ci. Amma duk dabba wadda babu jini gare ta, dabba wadda ba ta da jini, to wannan ba za a yi zancen cewa ta mutu maskai ba za a ci ta ba. Kamar me? Kamar kuje. Kai dabba ce ko, amma kuje yana da jini malam. To malam, kuje babu zancen cewa sai an yanka ko kuma ya mutu maskai, ana iya amfani da kuje a cisa, wannan halal ne kai, sai dai in kana kyama. Haka tsutsa ita ma ana iya amfani da ita a ci tsutsa ko da kun ta mutu maskai. Haka kihi shi ma ana iya cin kihi ko da kam ya mutu maskai. Idan ka gani bakin te kuma malam ka kwaso, in ka soya ka kira mu, za mu zo insha Allah mu kai maka ziyara. To da haka lalle irin waɗannan ababe to babu zance a ce sun mutu maskai. To Allah subhanahu wataala yake cewa hurrimat alaikumul maitatu, lalle a haramta muku cin maskai, waddamu da kuma jini. Jini shine aka kayyade a cikin aya cikin Suratul An'am, Allah ya ce audamun masfo, ko kuma jini wanda yake zuba. Akwai jini waɗanda aka halitta muna, shine manzo Allah ya ambata muna cewa akwai saifa da kuma anta. Kaga jini ne kamar yadda aka halitta muna, me ake cewa, dabbobi guda biyu ko da ku maskai ne suka mutu, akwai fara cikin su, akwai kihi. Wannan ya halitta daga ingantaccen hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an iya cin fara da kuma kihi. Sannan kuma game da jini akwai anta da saifa. Anta jini ne ya taru, ita ma saifa haka jini ne ya taru. Da haka ba za ka ce ba za ka ci su ba saboda jini ne. A'a, sun zo a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ana cin anta sannan kuma ana cin saifa. Anta ai akwai daɗi malam, musamman idan ai mata suya mai kyawu. Da haka wannan yana nuna cewa hadisi ya tabbata cewa ana cin su. Amma duk wani jini wanda yake gudana, to wannan jini haramun ne mutum ya shasa ko kuma ya mu'amala da shi, kamar a yanke dabba, wannan jinin da aka zube wani ya ɗaukarsa ya sha ko ya shafa ma jikinsa ko kuma ya busar da shi. Idan ya busa, aka ce wani yanki na waɗansu ƙabilu da ba za a ambaci sunansu ba, irin wannan jinin ana tara sana wai idan ya bushe mala ana ma soya sa, ana sa masa tanka ana ci saboda kwaɗai. To wannan kaga haramun ne, ga kwaɗai ga haramci. Wannan haramun ne a tara jini domin a ci sa, ko da ko ya san dare ko da kuma an soyar da shi. Haramun ne a sha jini, haramun ne duk jinin da yake zuba, wannan jini haramun ne a yi mu'amala da shi. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin haramcin jini, mutum ya sha jini ko da bakin sana, kamar yadda lokacin da mutum yake yaro ko kuma amma wasansu da hankali dai bai ishe su ba, idan mutum ya jimu sai ya lashe jininsa, ya ce ai jini na lashe. To kaga wannan bai dace ba, haramun na mutum ya sha wannan jinin. Sannan kuma daga cikin wannan suke cewa haramun na a sai da jini, ba za a sai da jini ba ko.
Ko da a likita mutum ba zai zo ba ya ce zai sai da jininsa, gashi nan ya zo zai ba da 'yan litar domin a ba su kuɗi, wannan ba zai yi ba. Ko kuma su su sai da mutum jini, a'a, sai dai a yi musanya. In akwai wanda yake maka ka amsa, kai kuma ka kawo wani na musamman, tana yi wa ma wani, wannan ana haka. Amma haramun na a sai da jini. Ba za ka ba cikin farmasi, ina ga dai a nan inda ake sai da jini, ko akwai farmasi da ake sai da jini malam a filis da wane ne? Babu. Sai dai ka zo likita ka ba da jinin ka kyauta a bayo bayan Allah, ko kuma ka amshi wanda yake maka, kai kuma ka ba da wani saboda a samu wani. Saboda duk wani abin da yake da alaka da jini, to wannan haramun ne. Allah subhanahu wata'ala ya haramta sa a cikin wannan aya wadda muke karantawa ta cikin suratul Ma'ida. Allah subhanahu wata'ala a gaba yake cewa walakamul khinzir, da kuma nama na alade, shi ma haramun na. Imam Nasir sai da yake cewa wa zalika shamilul li jami'i ajza'i, duk gaba ɗayan alade, juz'i juz'i na alade, kansa da canansa da fatarsa da koma menene na alade ce haramun na. Wa inna ma nasallahu alayki min baina sa'iril jana'a min bayna sa'iril khaba'is min attiba. Allah ya ambata sa daga cikin sauran ababe wanda suke na kazamta daga cikin dabbobi, li'anna ta'ifata min ahlil kitabi wan nasara yaz'umuna anna Allah ahalla lahum. Waɗansu daga cikin Yahudawa da Kiristoci suna zaton cewa ko suna rai cewa Allah wai ya halitta musu cin naman alade. A'a, wannan haramun ne, kuma sun ma Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya. Lalle ba wani abu da za a yi amfani da aladai, namansa ko kuma kitsansa ko duk wani abu nau'i na jikinsa haramun ne, ba saboda yana cin najasa kadai ba, saboda kawai Allah ya haramta. Me hikima a cikin haka? Akwai waɗansu hikimomi an san su, akwai wasu hikimomi ba a san su ba. Game da alade kam, cin sa yana haifar da rashin lafiya mai tarin yawa. Duk wata rashin lafiya da zaka gani za ta fito ga alade da duk dabbar da kuma take haramun. Da haka a cikin riwaya ta Imam Bukhari da Muslim, waɗansu sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da amfani da kitse na irin dabbobin da aka haramta cin su, kamar wani jaki, kamar alade da sauransu, a yi amfani da kitse. Suka ce ana sa ma jirgin ruwa a shafa masa, ko kuma wani abu haka ana shafa masa mai wannan. Manzo Allah ya ce Allah da ya haramta cin wannan dabba, kuma ya haramta mu'amala da duk abin da yake kitsan tana ko kuma manta. Allah ya la'anci Yahudawa saboda suna irin wannan dubaru. Allah da ya haramta musu cin kitse na dabbobi na ni'ima, to sai suka tara wannan kitsen gaba ɗaya, sai suka saida sa, sai suka ci kuɗin sa. Kenan sun yi dubara, ba su ci ba kitsen amma sun ci kuɗin kitsen. Da haka Allah sai ya la'anci su. Da haka babu wani abu da za a yi da aladai ko kuma da za a yi da nama aladai, wannan haramun da. Daga cikin ababe na yau da kullum, kana ga cewa Turawa su suke amfani da alade. In dai ba musulmi ya kai lalace ba, mi zai da alade? Sai ga an ci alade ma tsada gare sa. Menene mutum zai yi da alade har ya riƙe sa ya zamanto yana kiyan sa, wai in wadata ta kai wadata? To wannan lalle haramun na mutum ya zamanto ya riƙe wannan dabba da babu wani fa'ida a cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta cin nama na aladai da duk wani abun da yake da alaka da aladai, wannan haramun na. Sai malamai suka ce yayin da alade yake rayuwa a cikin ruwa, kuma lura da cewa hadisin manzo Allah ya halitta muna cin dabba wadda take rayuwa a cikin ruwa. Manzo Allah ya ce duk wani abun da ruwan teku halal ne gare kuna iya amfani da su domin ku yi tsarki da su. Aka ce tuhuru ma'uhu hillu maitatuhu, duk abun da yake cikin teku to ana cin sa halal ne. To idan alade yana rayuwa a cikin teku gaba ɗaya, kawai rayuwarsa a cikin teku na yake, to shi ma wannan an ci sa ko ba za a ci sa ba? Mafi yawa daga cikin malamai suka ce ba za a ci ba saboda wani wannan aya. Allah da subhanahu wata'ala yana cewa karar a cikin wannan aya wa lahmul kinzir, ay wa hurrimat alaikum lahmul kinzir, an haramta muku cin nama na alade. Da haka alade koda na ruwa ne ko ma na menene, lalle an haramta muna cin sa. Wasu malamai suka ce lura da wancan hadisi kama yayi istisna'in dabbobin ruwa ne, ko da akwai alade to ana iya a cin sa in dai yana rayuwa a cikin ruwa. To amma malamai na farko wannan shine zancen su yafi tafiya da nassi na wannan ayar take cikin suratul Ma'ida. Allah subhanahu wataala yake cewa wala kamul kinzir, da kuma nama alade shi ma haramun na, wa ma uhilla li ghairillahi bihi, da kuma abun da aka nufaci wani Allah da shi. Duk dabbar da aka yanka ta, an yanka ta ba da sunan Allah ba, an yanka ta saboda gumuka, inji Imam Nasiru Sa'idi ya ce wal auliya wal kawakib, ko an yanka dabba saboda wasu waliyai, dan tabarruki da wasu waliyai, ko kuma da yin tabarruki da waɗansu tauraru ko wata ko rana, wa gairu zalika min al makhluqat, da waɗansu abubuwa da Allah ya halitta, a ce an yanka dabba saboda su. Mala yake cewa fa kullu ma Zakar Allah subhanahu wa ta'ala hadha yacibu zabiyatu. Duk wannan abun da aka ambata to bai nuna dabba ana cin namanta, bai nuna halal ce, haramun ne wannan dabba. Ko da ko kaga an yanka ta, gashi an yanka jini ya zuba, haramun ne saboda an nufaci wani Allah da ita. Da haka Allah yake cewa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da dabbar da aka yanka ba dan Allah ba, dabba wadda aka nufaci wani Allah. Mutum ya zo wajen wani mai gobe da nisa ya ce ya kamata ya yanka dabba saboda kaza, sai ma an samu ka sharadi ka samu rago mai baki da fari, ko kuma kaza, me ake ce mata, cirko cirko, ko kaza baki ko rago baki. Wannan dabba an nufaci wani Allah da ita, ba za a yanka ta ba, ko an yanka ta haramun na mutum ya ci namanta. Ko kuma an yi bori a ce akwai sa wanda ake yankewa, har ma kaga mutane ana waso son naman sai idan an ba da wa ma uhilla bihi li ghairillah ko wa ma uhilla li ghairillahi bihi, wannan an nufaci wani Allah da shi, haramun na mutum ya ci wannan dabba. Ibn Abi Hatim alayhi rahmatullah a cikin tafsirinsa ya ka isnadi har zuwa daga Tufail yake cewa a cikin dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wahayinsa ga annabawa na littattafai, lalle akwai haramcin waɗannan ababe, akwai haramcin maskai, akwai haramcin jini, akwai haramcin naman aladai, akwai haramcin abun da aka nufaci wani Allah da shi. Waɗannan ababe guda huɗu ya ce lalle littattafai na sama sun tabbatar da haramcinsa a gaba ɗaya. Babu wani littafi wanda ya halitta sa, sai dai wani abun da Yahuda da Kiristoci suka kaga cewa an halitta musu cin nama na aladai, shi kuma wannan ƙarya ce suka ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka waɗannan ababe haramun ne, haramun ne, haramun ne, mutum ba zai ci maskai ba, haka jini, haka abun da aka nufaci Allah da shi, da kuma nama na alade. To daga nan kuma sai Allah ya kawo waɗansu dabbobi waɗanda su kuma za su iya samun kansu hali na musamman. Allah yake cewa wal munhaniqatu, da dabba wadda ta makure kanta, in ma ya zamanto dabba ita ce ta shaƙe kanta da igiya, igiya ta tsuke ta har wannan ya sanadiyar mutuwarta, ko kuma wani ɗan adam ne saboda ƙeta ya makure wannan dabba sai da rayuwarta ta fita, to wannan ana kiranta almunhaniqa. Duk yadda aka yi wani kunci ya samu wannan dabba, ko matse ta aka yi ko ita matse kanta, wannan ya sanadiyar mutuwarta, to wannan dabba ba za a ci ta ba, dabba ce wadda take haramun. Ashe duk wani abu da za a samu dabba na igiya, da aka a lokacin baya ba a samu dabba igiya da wuya, malam, sai dai da kafa a mata da baibiya. Amma da kaga an sa da wuya, to wannan ba daga cikin karantarwa ne ba na makiyaya. Makiyaya karantarwa shine a sa da kafa ko a yi da baibiya, ba za ta yi ko ida ba, amma da wuya to tana iya ja ta makure kanta, ko kuma wani ya ja ya makure ta kamar yadda aka sani. To duk dabbar da ajalinta ya zo dan an makare ta ko ita ta makare kanta, to wannan dabba haramun ne a ci ta, ko da ta kai hali na ba za ta iya rayuwa ba fa idan an barta, to shi ma a wannan halin ba za a ci ta ba, za a barin ta ne haka ta mutu, maska ya doka malam akan gota. Ba za a ce ba a samu wuka da kin yi wuri tun da sauran ranta tana halbawa, a'a. Allah ya ce wal munhaniqatu, da dabba wadda ta makure kanta, balantana akai musu abu su saye, wanda suka saye da wanda ya yanka da wanda ya ci, to wannan duka ya ci almunhaniqa wanda Allah subhanahu wataala ya haramta a cikin wannan aya. Lalle idan dabba ta zo hali na magagin mutuwa game da makurewa, to na dabba haramun ne. Allah ya ce wal mawquza, da dabba wadda aka buge ta da sanda, ko kuma aka buge ta da mota, ko aka buge ta da moto, ko kuma aka sa dutse aka jefe wannan dabba, ko kuma duk wani abin da ya sanadiyya bugun dabba, bugu na musamman sai ta mutu, ko gina ta taushe ta, ana kiran wannan dabba almauquza. Ita ce wadda aka shirge ko aka buge ta. A matsayin moto ya buge dabba, malam kaji a kayuka a kayuka, a'a, sunanta almauquza, ba za a ci ba wannan dabba. In an ka barta dai ba za ta iya rayuwa ba ko eh, to aka ce wannan dabba ba za a ci ta ba, kamar yadda yake cikin wannan nasi aya za mu gani. Allah yake cewa wal mutaraddiyatu, da dabba wadda ta gangaro, dabba wadda ta fado daga sama sai ta mutu, ta fado daga sama ko kuma ta bira. An san bira ko? Wani lokaci wani abu na iya samun dabba ta bira ka sai ta fado gaban kanta, sai a ce dabba ta bira. To shi ma in dai wannan abun yayi sanadiyar mutuwarta, to shi ma wannan dabba ba za a ci ta ba. Wannan tiyata, da kuma dabba wadda yar uwarta ta soke ta da kafo sai ta mutu, ko kuma ta soke ta da kafo, wannan abun yayi ajalin rayuwarta, shi ma wannan dabba ba za a ci ta ba. To waɗannan nau'uka na dabbobi guda huɗu, idan ku lura, dabbobi ne waɗanda mutuwa ta zo musu ba tare da ayyanka ba. Dabba wadda aka makare ta ko ta makare kanta, Ko dabba wadda aka buge ta, ko dabba wadda ‘yar uwarta ta soke ta, ko dabba wadda ta gangaro daga sama, ko kuma wadda aka cira aka bugo ta. To wannan duka ya yi sanadiyar mutuwar ta ba tare da ayyanka ba. To waɗannan dabbobi, Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ya ambata su daga cikin abin da yake haramun. Malamai sun tattauna akan hukuncin cin waɗannan dabbobin, musamman ma idan an tarar da su da wata rayuwa, amma rayuwan nan fa ba za su iya rayuwa ba daga nan. A mafi yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa ba za a ci ba. Me yasa? Saboda deja a barta kawai ta mutu. Wasu ka ce ana iya yanka a yi amfani da ita ga a yi asara, saboda an tarda ta da rai, musamman idan ta buga, kamar ta yi motsi, ko kuma idan an yanka ta jini ya zuba. Suka ce wannan ɓangare ana iya a ci ta, amma idan aka san cewa wannan dabba cinta zai iya haddasa rashin lafiya ga wanda suka ci ta, to wannan bai dace ba su ci, haramun ne. Ko kuma an san da cewa dabbar dai ta mutu ne gaba ɗaya, ta sheme gaba ɗaya, an mata bugu ɗai ta mutu, ko igiya ta makare ta an tarar da ta mutu. Wani lokacin malam, saboda masifa ta ɗan adam, ya san fa ta mutu, amma sai ya ɗauki yuka ya yanke ta, ca shi yanzu na ta mutu, zai ɗauka babu wanda ya sani ya yanka, kuma ya kira wani mahauci shi ma kawai cikin mutanen mu, sai ya zaka shi ma ya ce zai sayi, a ba su jika 35, ta ji fa har ta biyar za a basa, kuma wannan zai zo ya tare ni da ita, ku zo kuna ci kuna da daɓa tanka, ba sani ba ashe haramun ne kuke ci. Subhanallah, ko da aka jaba ciki ya fara ciwo, kaga rashin lafiya ya zo. To wannan gaskiya dole sai an yi taka tsantsan da duk wani abun da yake haramun ne, haramun ne. A samun kuɗin abun da yake haramun bai iya sa ka samu arziki malam. Arziki Allah ya rubuta maka zaka same sa in kai haƙuri, zaka same sa ta hanyar halal, amma in ka bi ta hanyar haram kuma kaga ka cutar da kanka, ka cutar da bayan Allah. Waɗannan dabbobi duka Allah subhanahu wataala ya ambata mana haramcin su a cikin wannan ayoyin. Allah ke cewa ma akala sabu illa ma zakkaitum, da kuma abunda asabau. Asabau su ne irin zaki, kamar damisa, kamar kerkeci, da duk abun da yake iya farauta. An san zaki ko yana farauta ya kamo dabba, haka ita ma damisa da kuma kerkeci, da kuma irin tsuntsaye waɗanda suke da zangare na farauta, kamar irin shafo. Shafo yana kama ko kamar maiki, an san maiki ko, wanda yake kamo dabba haka ya sama da ita. To irin waɗannan dabbobin waɗanda suke farauta, to waɗannan dabbobin idan suka farauto wani abu, shi ma Allah ya ce ba za a ci ba, haramun ne, illa ma zakkaitum, sai abun da kuka tarar kuka yanka da kanku. Ashe dan dabba farauta ta kamo wata dabba, wannan dabba an samata, kamar za mu ga aya ta gaba, an samu dabba da sauran rayuwa, to idan an yanka wannan dabba an ci, to wannan dabba babu matsala gare ta, saboda abun farauta ne ya kamo wannan dabba. Da haka duk wata dabba wadda malamai suka, duk wata dabba wadda abin farauta zai kamo ta, abin farautan nan abin da yake fira ne ko wanda yake tafiya da canan sana, to ana iya a ci wannan dabba, musamman idan an samu ta da rai. Idan kuma an samu wannan abun da abun farauta ya kashe wannan dabba, to in dai an koya masa ilimin farauta kuma an ambaci suna Allah, to ana iya ci. Hasali dabbar da aka koya ma farauta ba za ta ci ba idan ta kamo, sai in ta kamo makanta, kamar da suke cewa in ta kamo makanta to za ta ci, to a nan mutum ba zai ci ba. Amma idan ta kamo maka to kai ba za ta ci ba. In ma zomo na aka kamo, to za ta gumɗike sa, ba za ta cije sa ba, sai dai ta kamo sa ta kama maka sai ka ɗoka. Wani iko na Allah kenan. Za mu ga waɗannan dabbobi a gaba. To lalle duk wani abun da dabba ta kamo ta farauta, in dai an tarar da wannan abun aka yanka sa, to halal na a ci sa. In kuma ba a tarar ba, lalle wannan abun ba za a ci sa ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa an tastaqsimu bil azlam, ko kuma wa ma zubiha ala nusb, da kuma abun da aka yanka sa saboda gumuka. Duk wani abun da aka yanka sa saboda gumuka shi ma haramun ne. An-nusb shine gumki wanda ake yi da dutsi, ko kuma da duk wani abun da aka yi gumki, aka yi sura ta gumki, wannan abun haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iske daki na Ka'aba cike da gumuka kama adadin kwanakin shekara. Ko wace rana akwai gumkin da ake bauta ma. Na irin wannan gumuka ana zauwa aje musu abinci, sannan kuma ana yanka musu dabbobi. To kaga dai ba gumki zai ci dabba ba, ba gumki zai ci nawa, sai dai mai kula da gumki shi zai canye kayansa. Wani lokacin abin mamaki har a zo a ga wannan abincin gashi an taba. To wannan kuma aljannu suke wasa da mutanen dan su ƙara batar da su, sai aka bar gumki na ya ci. To wannan babu wani abun da gumki zai yi, gumki ba zai yi magana ba. Haka yake Allah subhanahu wataala yake ambata muna cewa wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum.
Har a cikin suratul Araf ake zancen cewa wata rahum yanzuruna ilayka ko hum la yubsiruna, ga suna kallo amma ba sa ganin ka, ido gashi nan kirikiri ba sa gani, wannan sai gumukka. Haka duk abun da aka yanka saboda gumki ko kuma aka yanka saboda waɗansu ababe, to wannan shi ma haramun na irin wannan dabbobin. Yanka kamar da muka sani shine wanda aka yanke a makogoron dabba da kuma jiyoji na gehe. Kuma yanka ana yin sa ne da hannu na dama a yanka, kuma namiji da mace duka suna yanka. Wanda zai yanka ya zamanto musulmi baligi, amma yaro ma idan ya yanka, wanda ya san yanka, to kuma yanka yayi. Ana ambaton suna Allah wurin da za a yanka dabba, sannan ana ɗaɗa wuka wurin yanka dabba, kamar da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Manzo Allah yake cewa a ruwaya ingantatta, Allah ya rubuta kyautatawa a dukkan komi, da haka idan za ku ma kisa, ku yawai ku kyautata kisa, idan ɗayan ku an so ya ɗaɗa yukarsa dan ya futar da dabbarsa. Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa na Al-Jami' Ahkam al-Qur'an a mas'alarsa ta 12 yake cewa wanda zai yankan dabba kuma sai hannunsa ya ciro kuma ya sake ya mai da hannunsa, ina hukuncin wannan yanka? Yake cewa waɗansu malamai, musamman malaman su na Malikiya, sun ce wannan dabba ba za a ci ta ba, wannan dabba za a barin ta ne ta mutu maskai. Idan mutum yana ta yankan dabba haka gigir-gigir, tana yiwa yukawa ta da kai, kuma ka ce a muko maka wata yuka malam ka sake, ko kuma ka ɗaga hannunka ka ce ta ƙi yankuwa, ka maida ka sake yankawa. Imam al-Qurtubi ya ce waɗansu malamai na suka ce wannan dabba ba za a ci ta ba. Waɗansu malamai suka ce a'a, wannan dabba ana iya a ci ta, saboda ai yankan da ka fara mata shi na ya ji mata rauni. Don haka idan an yi kiyasi da dabba wadda mai farauta ya kamo har ya isa yankanta, to shi ma nan ka isa yankanta kenan, suka ce za a ci. Imam al-Qurtubi duk da yake ba Maliki na ya ce wal fal awwal huwa sahih, ya ce magana ta farko ita ce ingantatta, yana nufin magana da aka ce ana ci. Wannan ya tafi shi ma ya saba ma ra'ayinsa na malikiyanci akan cewa ana cin wannan dabba. Amma waɗansu sun yi sun tsaya kai da fata, sun tsaya sosai akan cewa ba za a ci ba wannan dabba. Amma ɗan adam a wannan zamani idan an ce ba za a ci ba, kan kaga ba zai reda ba, cewa to ya za a yi dabba ga ta mun yanka ta, ga ta nan jini ya zuba, ba dan ba ta isuwa ba mun ishe ta haka. Kai dai wannan a wannan lokacin da ya wannan zance, gaskiya sai dai a ɗauki magana ta Kurɗabi, wannan shine fi inganci. Idan mutum ma saboda ɗaukakarwa game da yanka dabba, ɗaukakarwa sun raba ta akan cewa akwai da ganga, akwai ba da gangan ba. Idan mutum da gangan yayi wannan katawan, sun ce ba za a ci ba, ta zama maske. Amma idan ba da gangan ne ba, tana yiwuwa hannunsa ya gwalmaye, ko kuma dabba ce ta yi wani motsi mai yawa haka ta wace mutane, ko kuma shi da kansa yuƙar ta ɗaya ke ba tare da yaso ba, sai ya sake ya koma ya yanke ta. Kaga wannan ba cikin san shina ba, ɗaka wannan dabba ba abin da zai hana a ci ta suka ambata. Ɗaka dai dabba wadda aka fara yankanta, idan an ɗan ɗaga ka ba da gangan ba aka maida, to wannan dabba ana cin ta insha Allah. Allah yake cewa wa ma biha ala nusub, da kuma abun da aka yanka dan saboda gumuka, wannan abun ba za a ci ta ba. Wa an tastaqsimu bil azlam, ko kuma a nemi sa'a a wurin ɗiyan kibau. Allah subhanahu wataala ya haramta a wannan aya neman sa'a game da ɗiyan kibau. Larabawa a lokacin jahiliya suna da abun da suke na neman sa'a. Idan mutum zai je a wurin biɗa, ko kuma mutum zai fara kasuwanci, ko kuma mutum ya ga wata yana son ya aure ta, ko kuma mutum yana so ya gabatar da wani abu na rayuwa, to yana tafiya a wurin masu ɗiyan kibau. A waɗannan masu ɗiyan kibau akwai rahonnai a cikinsu, masu rafannai, akwai masu me ake cewa, masu bugun ƙasa. To sai a ba mutum dama ya taya ya dubi ɗiyan kibau, wanda ɗiyan kibaukin nan an kasa su kashi uku. Akwai kibiya ta farko wadda ke da kwai sa'a ciki, kawai idan ka ɗauko ta sa'a, duk abin da za ka yi ka kai, ana fatan za ka samu nasara. Akwai kuma wadda sunanta rishin sa'a, in ka ɗauko rishin sa'a to sai ka yi zaman ka gakkai. Akwai kuma ta uku, ita nil ta malam, wannan mene, inférieur supérieur ou égal, ka ji fa su ma suna da nasu kenan, égal kenan, an samu égal ya ka sake. In ka ɗauko ta uku wadda bata nuna sa'a, bata nuna rashin sa'a ba, to sai ka sake. Tun a lokacin jahiliya da haka suke da wannan abun. Duk inda zaka Libi, to zaka tai ka nemi sa'a wurin kibau. Libi ta wannan zamani, ba ta wancan zamani ba. Ina za ka Libi, to ka ɗauko sa'a, to ka tafi kenan. Rashin sa'a, a'a, rashin sa'a, a'a, rashin sa'a, shikenan baka tafiya. Wannan abun Allah ya ce haramun ne neman sa'a da duk abun da yake wanda Allah bai sharɗanta sa ba a cikin addininsa. To wannan a lokacin da har ma lokacin da su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su tafiya daga garin Makka zuwa Madina, sun ba su shawara akan cewa suna iya tafiya su nemi sa'a A inda ake neman sa'a ga ɗiyan kibau, aka ce a'a, Allah ya sabkar da wannan aya, wa an tastaqsimu bil azlam, ko kuma ku nemi sa'a a wurin ɗiyan kibau. Wannan Imrul Qais tun a lokacin jahiliya shi ma ya karyatar da wannan neman sa'a da ɗiyan kibau. Lokacin da aka kashe masa babansa, ya je cewa ya tai ko gayyata ya ɗauko fansa, an basa, sai aka ce masa ga kibau guda uku, ka ɗauka daga cikinsu. Sai ya ɗauko rashin sa'a ɗaya, ya ce to a sake yi dai, bere da ba. Aka sake, ya ɗauko rashin sa'a, ya ce a dai sake, aka sake, ya ɗauko. Ƙarshe ya ce masa kai, inda dai ubanka aka kashe da dai baka sai ka tafi. To ƙarshe dai sai da ya ce kuma duk da ya ɗauko rashin sa'a, kaga a jahiliya, amma shi bai reda ba ma da wannan. Ya ce ma wannan mutumin, da babanka ne aka kashe da ba za ka bani rashin sa'a ba. Kawai sai ya tafi haka domin ɗaukar fansa na ma'aifinsa. Kaga su ma masu hankalin sun gane cewa dai wannan abun sarɓi na, wannan abun ba daidai ba ne ba. To 'yan zamani duk sun sauya irin wannan abubuwa da zamanance, kuma wannan abun haramun ne. In za ka tafiya wani waje sai a ce ka je ka nemo sa'a, sai a yi maka me ake mata? Ana musu wata sallah ta musamman da ake yi wa za a maka istihara a gani. To istihara mun dai ambata cewa manzo Allah ya sharɗanta ta, in za ka neman wani abu da kake sa Allah ya baka shawara akan sa, ko Allah ya zaba maka abin da kai yafi alkhairi, da ka yi istihara raka'a guda biyu. Bayan ka kare, ka roki Allah ya datar da kai abin da yafi zamantowa alkhairi daga cikin ababe guda biyu wanda baka sa rai ba ga ɗaya daga cikin su, baka ce a ko be ba, kai dai a ne ko be duk kana so, amma kuma kana fata Allah ya zaba maka mafi alkhairi. Amma malam, idan ka karkata wurin a ko wurin be, to babu zancen istihara, ya dai kai fata Allah baka sa a kawai malam. In dai akwai wani abu da deja ka ɗauki ka tafi a kansa, to babu zancen istihara. Istihara ma in kai wannan ƙarya ne, in ji Imamu Nasir Sa'di alaihi rahmatullah da kuma sauran malamai, kamar yadda sai da Sabiq ya a cikin littafin sana Fiqh Sunna. To wannan kuma da duk wani abun da za a yin sa na salo, akwai wanda suke da tamza, za a baka tamza sai a ce Allahu Muhammadu shaidan, Allahu Muhammadu shaidan, za ka yi ta zawai. In ka zo wajen ɗan kan nan babba, mu suke ce masa liman. In ka zo daidai, ta zo daidai Allahu ko Muhammadu, to ana fatan cewa akwai nasara. In ka zo da shaidan, to ka shiga, ka zama shaidan kai ma. To wannan duk cewa ce ta 'yan zamani su ma. Wannan shine al-istiqsam bil azlam, shine neman sa'a wurin ɗiyan kibau, shi ma wurin tamza ana neman sa'a. To wannan haramun ne, Allah subhanahu wataala ya haramta da duk nau'in da za a yin sa, kowane nau'i ne, wannan haramun ne. Neman sa'a ana yin shi ne ga Allah, Allah ya baka sa'a tare da hayayyen haƙuri da imani da Allah. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha, haka Allah ya gaya ma annaba, ya gaya ma manzansa, ya gaya ma sahabbai, in kuka yi haƙuri kuka tabbata za ku samu nasara. Allah da kansa yana cewa za mu taimaki muminai. Allah da kansa ya ce za mu taimaki mai taimakon addinin sa. Duk wannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abin da ake neman sa'a da su, ba mutum ya je ya nemi sa'a ba a wani wurin Allah. Allah subhanahu wataala ke cewa zalikum fisk, wannan abun da aka ambata na neman sa'a a wurin ɗiyan kibau fasikici ne, in ji Imamul Qurtubi, ko kuma duk abun da aka ambata a baya na dabbobin nan da aka ce haramun na a ci su, da kuma neman sa'a a wurin ɗiyan kibau, wannan shi ma duk haramun ne. Haka ba za a nemi sa'a ba a wajen duk wani abun da ba Allah subhanahu wataala ba, ko kuma Allah bai halittar da shi ba. Allah yake cewa da haka hita ne daga da'ar Allah, wannan shine fasikici. Idan mutum ya yi haka, ya aikata ɗaya daga cikin waɗancan ababen da aka ambata, to wannan mutumin ya fita daga cikin da'ar Allah, ya aikata zunubi. Allah ya ce al-yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum, a yau fa kafirai sun fidda tsammani game da su batar da ku game da lamarin addinin ku. A yau ana magana ne a rana ta Arfa, kuma a rana ta Juma'a, sannan a shekara ta 10 ta Hajjatul Wada, bayan ayi gwagwarmaya mai tarin yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shekaru guda 13 a cikin garin Makka yana tabbatar da tauhidi, yana kira zuwa ga Allah. Jama'a sun sha kashi, sahabbai an gallaza mu wasu, waɗansu an kashe su, waɗansu kuma sun kai labari, har aka yi hijira aka ce garin Madina. A can aka yi ware shekara, aka yi shekara 10 a cikin garin Madina. To a lokacin da shekara ta 10 ta zo bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, kaga an ciko shekara ta shekara 23 kenan, saboda watanni kawai aka yi aka shigo shekara ta 11 bayan hijira, an shigo wata na uku manzo Allah ya bar duniya. Da haka Allah yana cewa a yau, kaga daga saukar wannan aya zuwa mutuwar manzon Allah kawai watanni na wanda ba su wuce ba watanni guda 3 zuwa 4.
Da haka Allah subhanahu wataala yake cewa a yau kaga duk wannan gwagwarmaya wadda aka yi, Allah ya ce ya isal ladina kafaru min dinikum, kafirai sun fi da tsammani game da su batar da ku akan addini. Duk wani abun da yake na surmukuna, duk wani abu da yake na taushe addini, to kafirai sun aikata dan dai addinin Allah gayya yaɗu a duniya. Kuma Allah da kansa ya alƙawarta cewa lalle addinin sa zai yaɗu walau karihal mushrikuna ko walau karihal kafirun. Allah yake cewa shi ya ɗauki alƙawali cewa addinin musulunci zai zama do addini maɗaukaki akan dukkan addinai. Allah sai ya yaɗa haske addininsa. Da haka lalle kafirai, inda addinin musulunci yana tausuwa, da tun wancan lokaci an taushe sa. Lokacin da manzon Allah yake tare da sayyidina Abubakar, tare da Ibn Mas'ud, wanda suke cewa mun musulunta muna mu bakwai, muna mu shidda, muna mu bakwai, haka su ne musulmai kawai a duk duniya, ba musulmai sai su. Aka zo aka zan 10, aka yi yawa, aka yi yawa, har aka zo a yau. To kaga addinin nan ya baro garin Makka, ya wuce ke su Abu Lahab, ya wuce ke su Abu Jahal, ya wuce ke waɗannan mayan kafirai, har an shigo garin Makka, ya wuce ke munafukai, ya wuce ke Kiristoci da Yahudawa, har ya gangaro ya shiga duniya, ya zo a yau. To ba wanda ya isa zai ci nasara akan addinin Allah. Addinin Allah kam ya sai duniya ta ƙare. Allah ya ce a yau lalle kafirai sun fidda tsammani game da karya ku akan addinin ku, sun fidda tsammani cewa lalle kam addinin nan ya zo kololuwa inda babu abin da za a iya da shi, saboda su ne suka gallaza wa muminai a garin Makka, kuma suka yi fijira suka je Madina. Kuma sai ga manzon Allah ya yo tawaga mai ɗan karan ƙarhi, tawaga ta mutane masu tarin yawa, domin a zo a ci garin Makka wanda aka kore su. Kuma wannan garin Makka an labarta musu faga manzon Allah nan tahe. Wannan abun da ɗaya daga cikin sahabbai ya aikata, Allah sai da ya kira sa cewa ayyuhal ladina amanu la tahunu Allah war rasul wa tahunu amanatukum wa antum ta'lamuna. Game da yaudara da yayi, kuma gaba ɗaya ya tuba ga Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa masa Allah ya gafarta masa. To kuma haka suke gani manzo Allah ya zo ya shiga cikin garin Makka, kuma kowa ya yi saranda, bancin waɗansu da aka samu suka ɗan ja daga, su ma da suka gaba rawa ba timami, su ma suka yi saranda, aka shigo garin Makka. Manzon Allah sai da ya zo a ɗakin Ka'aba, ya ɗauki sanda yana bugun gumaka, yana ture su, yana cewa qul ja al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Yake cewa lalle lalle gaskiya ta zo, a bata ta gushe, lalle bata wannan ba za ta kai ko ina ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rushe waɗannan gumuka gaba ɗaya, addinin Allah ya bayyana a duniya. To Allah yake cewa fala takshawhum wakhshawun, gab ku ji tsoron waɗannan mushrikai, gab ku ji tsoron kafirai. Allah ce ku ji tsoro na. Duk wani abun da yake na tsoro Allah ake jin tsoro, ba za a jin tsoron kowa ba. Ko menene ƙarfin mulkin sa, ko menene ƙarfin makamansa, ba za a ji tsoron sa ba, kawai Allah ake jin tsoro. Saboda idan an ji tsoron Allah, Allah shi zai kawo muku mafita, shi zai ba mu nasara game da duk wanda zai iya kawo mana cikas game da lamarin addinin mu. Allah yake cewa gab ku ji tsoron waɗannan mutanen, ku ji tsoro na. Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'imati, sannan kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yarda muku musulunci a matsayin addini. Allah ya ce a yau lalle duk wani abun da yake na addini na to an cika sa. Da haka malamai suke cewa bancin sabkan wannan aya, lalle ba wani abun da ake da buƙata wajen wani ya kirkira addinin Allah ya cika ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne addinin Allah. Wannan abun babu wani da zai kirkira wani abu bayan sabkar wannan aya. Dukkan wanda ya ce wani abu ya zo ko kuma ya kawo wani abu bayan sabkar wannan aya, ana ga cewa ya yi ƙari game da addinin Allah, kuma ƙarin ba za a karɓe sa ba. Manzon Allah ya ce man adasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkira wani abun da cikin addinin mu da ba mu muka yi umarni ba, wannan mutuna an maida masa abansa. Da haka a wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya cika ma mu'mine ni'ima wadda take bayyana, ni'ima wadda take ɓoye. Sannan kuma Allah ya zaɓa muna addinin musulunci a matsayin addini. Addinin musulunci lalle ba wani addini a bayan ƙasa wanda Allah ya yarda a yi kamar sa, kuma duk wanda ya zo ma Allah da addinin da ba na musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. Mun karanta a baya, duk wanda ya zo da wani addinin da ba musulunci ba, Allah ya ce ba za a karɓa ba, huwa fil akhirati min al-kasirina. A lahira wannan mutumin yayi asara. Wa may yabtaji ghayra al-islam dinan Lan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ce duk wanda ya zo da wani addinin musulunci ba za a karɓa masa ba, kuma yayi asara. Da haka addinin musulunci shine mutum ya mika wuya da Allah. Me musulunci? Huwa al-istislamu lillah, shine mutum ya mika wuya da Allah bit tauhid wal inqiyadu lahu bit ta'a wal khulus min ash-shirk. Mutum ya ma Allah da'a, sannan kuma ya yaye daga duk bautar wani koma bayan Allah da duk wata shirka ba zai yi ba, ba zai haɗa Allah ba da kowa a wurin bauta. Wannan shine musulunci na gaskiya. Kuma ana sa a shiga cikin musulunci gaba ɗaya, kamar yadda muka ambata a cikin Suratul Baqara, udkhulu fis silmi kafa. Ana shiga cikin musulunci gaba ɗaya ba da rawar kafa ba. Musuluncin shine yake da rukunai guda biyar manya manya: yin shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, nan Muhammad manzon Allah na, tsayar da sallah, ba da zakka, yin azumi da kuma yin aiki hajji. Waɗannan rukunai lalle su ne rukunai manya manya na addinin musulunci. Allah yake cewa ya yarda muna musulunci a matsayin addini, kuma ba wani annabi da ya zo duniya face musulunci ya zo da shi. Annabi Nuhu ma haka musulunci ya zo da shi, Annabi Ibrahim ma haka, Annabi Ibrahim haka, Annabi Musa, Annabi Isa, dukkan annabawan Allah sun zo da addinin musulunci ne, ba wani addini ba. Lalle duk wanda ya zo lahira ba da addinin musulunci ba, wannan mutumin ya yi asara. Addinin musulunci shine wanda aka yarda mu kowane mutum ya yi sa. Kirista kake, wane ne kake, ko mami kake, in dai baka zo da addinin Allah ba na musulunci a lahira, to lalle wannan mutumin ya yi asara. Addinin musulunci yana karantar da 'ya'yansa tarbiyya ta ƙwarai, mu zamanto masu kyakkyawan tabi'u. An tambayi manzon Allah mene wani musulunci na yafi zamantowa alkhairi? Manzon Allah ce an tutu'imu ta'am wa taqra'u salam ala man arabta wa man lam ta'rifu. Shine ka ciyar da mutane abinci, ka riƙa yin sallama akan wanda ka sani da wanda ma baka sani ba. An tambayi manzon Allah wani musulmi na yake musulmi na gari, aka ya ce man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda bai cutar da musulmi da harshensa da bakinsa da hannayensa, duk bai cutar da musulmi. Wannan shine musulmi na ƙwarai. Haka musulmi shine tabi'u na ƙwarai, wanda tabi'un su ne suka sa mafi yawa daga cikin mutane suka yi imani da manzon Allah, ba saboda abin da ya zo ya gaya musu ba, tabi'u na ƙwarai na musulmi, wannan shi yasa suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabon manzon Allah suka jawo mutane masu tarin yawa, suka sa su addini saboda tabi'u na ƙwarai. Tabi'u na ƙwarai akwai gaskiya, mumini musulmi ba makaryaci ne ba, sannan akwai amana, ba zai ci amana ba, sannan akwai cika alkawali, ba zai saba alkawali ba, akwai cika ma'auni, ba zai tauye ma'auni ba. Duk wasu tabi'u na ƙwarai to ana so musulmi ya tabi'anta da su. Duk wasu tabi'u da ba su da kyawo, to lalle mutum musulmi ya nisantar da kansa da waɗannan tabi'u. Wannan shine musulmi komple, musulmi na ƙwarai. Amma musulmi yana hasada, musulmi yana keta, musulmi yana ƙarya, musulmi yana cin amana, musulmi yana yaudara, musulmi yana kaza, to wannan musulmi na mai sabo, musulmi na miya gurbi a cikin musulmai. Da haka musulmi in dai tabi'unsa ba su gyaru ba, to lalle musuluncin sama bai setu ba da kyawu. Sannan duk wani abun da mutum za shi ya yi don neman samun yardar Allah, duk wani abun da za a yi na musuluncin ya zamanto an yana dan a tabbatar da reda Allah a cikin wannan. Da haka lalle malamai suke cewa musamman a wannan zamani musulmai suna da ƙarancin fahimtar ma meye musulunci. Idan ka ce musulmi menene ake nufi da musulunci, to musulmi suna da ƙarancin fahimtar me ake cewa musulunci, saboda ba su karance sa ba, sai dai suna jin sani. Jin sane kawai suke, musulunci kaza, musulunci kaza, shikenan sun ji ba su tabbakawa. Shi kuma abin da yake na ka'ida ta karantarwa shine ka karanta, ka koya, sannan ka tabbaka. Wannan shine musulunci na ƙwarai. Sai ka koyi yadda musuluncin yake, sannan sai ka tabbaka sa. Da haka zaka ga waɗanda za su shiga musulunci daga baya ko daga wani addinin shiga musulunci, za su tsaya su karance sa, su san miye musuluncin, sannan su tabbaka sa. Abu mu kuma an haife musulmi kawai, me kake musulmi? Musulmi na baya sallah akan lokaci, ko kuma baya sallah kwata-kwata, kuma wai sunansa musulmi. Musulmi na sai ƙarya, musulmi na irin Shata, daga masallaci sai gidan rawa, ga kaza ga kaza, in ji Shata. To wannan musulmi lalle na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba, malam? Kaga yana da buƙatar ya gyara musuluncinsa. Musulmi idan ya laɓe daga shi sai wayarsa, sai sa TikTok yana kallo, ko ya sa abubuwa yana kallo wanda suke na batsa, wanda suke na haramun. Ina musulunci? Tabi'u na ƙwarai su ne musulmi. Kun musulmi ba zai ɓoye bai saba Allah. Mun karanta a jiya hadisin Sauban mai ba da tsoro a huɗu ba. Manzon Allah ya ce akwai waɗansu mutane da za su zuwa da lada kama girman duwatsu a gobe alkiyama, Allah sai sheke wannan ladan. Sauban ya ce manzon Allah a gaya mana su wane ne, ga a zo mu ne ba mu sani ba.
Manzo Allah ya ce su ne irin ku, suna sallah, suna kaza, komai suna yi, amma da sun ɓoye ba mai ganin su, da sai su aikata saba Allah. Da ya ɓoye ba mai ganin sa, shikenan sai ya haka. Kaji fa har da cewa haba dai kaji. To fa habata Allahu a'malum, Allah sai ya lalata ayyuka waɗannan mutanen. Saboda da ya ƙara ka aikata zunubi mutane na ganin ka, to wannan ya fi maka sauƙi kan ka ɓoye kuma ka aikata. To Allah ya tsare mu. To lalle Allah subhanahu wataala ya yarda muna addinin musulunci a matsayin addini, da ka sai mun tabi'antu da musulunci, mun tabi'antu da tabi'u na ƙwarai. Ba za mu cutar da kowa ba da bakinmu da harshen mu ko mu kama a cutar da wani. Sannan kuma za mu yi ƙoƙarin ganin cewa duk abin da yake ɓanna mun gyara sa. Musulmi to shine wanda yake umarni da kyakkyawa, yake hani akan mummuna a cikin duk inda ya samu kansa. An wajabta masa umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, ya fara da kansa ya gyara, sannan ya umarci al'umma su yi umarni da kyakkyawa su ma su hana mummuna. Wannan shine musulmi na ƙwarai, kuma shine addini mai kyau, addinin da duk annabawa suka addinanta da shi. Da haka babu wani addini a wurin Allah ya yarda kamar addinin musulunci, ba wani addini mai tsafta kamar addinin musulunci. Musulunci yana tabbatar da ɗiyansa cewa su zamanto masu tsafta a cikin rayuwa, a cikin magana. Allah ce wa qulu nasi husna, ku gaya mutane magana mai kyau. Magana mai kyau, manzo Allah ya ce sadakata magana, ka gaya mutum magana mai kyau, to wannan sarka za a baka. Ina za a samu ka? Sai musulunci. Ina za a samu cewa ka zamanto mai tsafta? Kullun sai ka yi arwalla, kullun sai ka yi arwalla guda biyar kan dan ka zo ka yi sallah. Har manzo Allah yake cewa kamar mutum na me yake wanka a cikin ƙofar gidansa inda teku take biyowa ko wata ƙorama, kullun sai ya wanka so biyar. Shine wannan salloli guda biyar suke tsarkake mutum. Za ka yi arwalla, idan jaraba ta kama za ka yi wanka. An ce an nazafatu ma, in ji masu hikima suka ce minal iman, suka ce nazafa, tsafta tana cikin imani, in ji masu hikima. To kaga wannan yana nuna cewa ana son musulmi ya zama to mai tsafta. Musulmi ka sa tufan ƙwarai, takalmin ƙwarai, ba wanda ya hana. Allah mai kyau na shi ma yana sa a gyara, yana sa a yi kyawu. Wani ya tambayi manzon Allah sa tufa na ƙwarai da meye wannan bai da kyau. Manzon Allah ya ce inna Allah jamilu yuhibbul jamal. Allah yana son kyau, kuma ku zamanto masu kyau. Musulmi ya sa turare ya fito, gashi nan dai yana ji yana iyawa. Musulmi yana da izza. Haka ka za ka yada addinin ka duk inda kake, ka ce je shi musulman, ni musulmi na, da aka tabi'una da an ganni an san daga musulmcin nan. Amma tabi'unka suna nuna aka sai haka, wani da ba musulmi tabi'un suna da kamar shine musulmin. To wannan kaga an samu tirka-tirka, an samu rudani. Mutum da zai ce maka addinin sa ya hana masa cin amana, ba musulmi na ba fa. Amma musulmin zai ce kai Allah, kowa ba yana yi ba, ka ji fa kowa yana yi, dan kowa yana yi kai ma sai ka yi. To yashi kuma al'umma za ta gyaruwa? In ji Kant, in wancan ya ba daidai ba, ni ba daidai ba, wancan, to ya al'umma za ta kasance kenan in kowa ya ba daidai ba? Da haka lalle wannan musuluncin namu ya kamata mu gyara sa, mu san da cewa ni'ima ce Allah ya muna yarda muna musulunci a matsayin sa na addini. Da haka lalle duk wanda ya ɗauki wani addini wanda ba musulunci ba ya zo da shi lahira, wannan mutumin ya yi asara, ya yi asarar duniyarsa kuma ya asara lafiyarsa. Za mu ga abin da malamai suka ce game da musulunci kuma yadda ya kamata mu gyara musuluncin mu da sauran tabi'un mu insha Allah a cikin darasi mai zawwa. Abin da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, Allah ka ba mu kyakkyawa lahira, Allah ka tsare mu daga azaba ta wuta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.